Safiya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ta sha kwalliya, in ta zuba kwalliya, ta zuba kwalliya, ta zuba kwalliya. Akwai ranar da ana dawa da ita da doki da raƙumi, raƙumin ta yayi tutsu, wato yayi bore, raƙumin yayi fushi, sai ta fashe da kuka. Da ta fashe da kuka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa ai ana tafiya, shi yayi gaba lokacin, ita kama da bayinta da tawaganta, kun gane, da mata tawaganta. Sai aka ce ma manzon Allah, sai manzon Allah ya kwana da raƙuminsa, sai ya dawo ya same ta. Kusan raƙumi ba a hawan shi a tsaye, sai ya kwanta. Ya kwantar da raƙumin shi, ya sauka, ya zo same ta tana kuka, sai ya ce ki shiru Safiya, ba komai. Nan ne aka gano cewa miji yana iya share ma mata hawaye, ya share mata hawaye da kanshi. Kuma a dokar musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan matarsa bata da lafiya, shi yake mata jinya, wato yake ɗaga ta ya tambaye ta me zaki ci, me zaki sha, kin sha magani. In mata bata da lafiya, in miji ya zo yana ƙara soyayya. Idan ka zo ka ce mata a baki da lafiya wance, me yake damun ki, dan menene yake damun ki, in ji in aka yaka sai ki kina haka. Akwai formula da yawa. Allah ya muku albarka. To.